Sallallahu alaihi wasallama, saƙon sabuwar talleliyar mota da aka bawa jagora na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan gaba, ba don komai ba saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ba komai ba ne ba, kaɗan daga ciki kenan. To shine shi shirya wannan gagarumar walima dan sako da annabi ya kawo masa, kuma tare da yan uwa gabaki ɗaya mu ma mun karɓa, muna murna. Allah Ubangiji ya ƙara madadi saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To a taƙaice, in Allah ya yarda, akwai walima dama da za a yi ta a ci a sha. To amma kafin ita za a fara gabatar da bayanai. Za mu ji bayanai na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala daga bakin jagora na masoya manzon Allah insha Allah. Kuma kafin a fara wannan jawabi, Allah ya daga ciyaman ɗin zawiya, wanda in insha Allah daga bakin sa ma za mu ji bayan buɗe addu'a kafin a gabatar da shi a tsakani abin da ma zai faru. Allah ya Allah ƙara lafiya ciyaman Muhammad Nura, Allah ƙara lafiya, Allah maimaita Madina, Allah raya Aliyu, Allah ƙara lafiya. Ga shiga Alhaji Uba wanda sun shigo suna ta sarki da ƙara lafiya. Allah bai sarki, Allah bai da ƙara lafiya. Ciyaman, bismillah.
Subhanahu ta'ala da ya kawo wannan lokaci na nuna murnar wannan babban kyauta da aka kawo wannan babban zawiya ta jagoran mu a murabbinmu akan sha'anin addinin musulunci. To muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala. Sannan kuma yan uwa wanda suka taru a wannan guri, muna kowa fatan alkhairi. Mu salati ga annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa a yi taron lafiya. Allah ya sa a tashi lafiya. Duk wanda ya zo Allah ya saka masa da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
To alhamdulillah, a jawabin ciyaman kenan na wannan zawiya ɗungurungun ya gabatar da addu'a a wannan fage na wannan walima ta mai albarka. Sannan kuma ga shi dama ya gabatar da sarki na 'yan gyaɗa, wanda duk hidimar da ake yi ta wannan zawiya shi ma dama da shi ake yi. Kuma shi ciyaman ɗin duk wata hidima da ake ta wannan zawiya dama yana kan gaba gaba, ko in ce ma shine dungurungum, shine fulogin, shine transformers. To sannan kuma ga dama abokanan tafiya. To mun ji jawabin godiya daga bakinsa, sannan da jawabi na addu'a, wanda insha Allah yanzu kuma za mu koma kan jagora na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alfarma da annabi ya aiko masa da ita. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya maimaita Madina, jagora na masoya manzon Allah. Allah ya ƙara lafiya, Allah maimaita Madina da kai ka wasu adika, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
أعوذ بالله السميع العليم.
Ɗan taliki ya ciri tuta a wannan zawiya. Duk abin da za a yi wallahi shine a gaba. Ba ma shine ma yake yi. Zai ɗauki kuɗi wajen miliyan 3 ya narka ya ce gashi nan a yi maulidin Annabi Muhammad. Magi in an siya shi ne. Magi ba? Ba za a ce wani ka ba, zai ce shi. Itace shi, komai shi ne. Kaga tilar dole a jinjina masa. Wannan mota da aka bayar wa waliman nan da ake yi, shi ya haɗa ta ma gaba ɗaya. Duk abin da za a kashe shi ya biya. Kaga ai a gode masa. An gane? Allah ya saka mata alheri. Allah ya riko da hannunsa. Allah ya faranta masa. Allah ya aiko mata babban rabo. Kuma ga sarauta, Allah ya taimaki sarauta. Eh, ga yalla bai. Sarkin kasuwar 'yan gyaɗa. Allah ya taya shi riko. Duk abin da za a zawuyan nan ina ikan aiko da taimakonsa ta hannun ciyama, kuma yana zuwa. Allah ya riko da hannunsa. Duk abin ki Allah ya tsare gida ko a waje. Abin duk da aka taba Allah kai masa albarka. Allah ya saka da alheri. Yan zawiya da ake ta yawo da ku gabar da yamma, kudu da arewa, dare rana, safiya yamma, ba a gajiya. Duk jihar da ta gayyace mu kawai sai mun balle mu tafi. Allah ya saka muku da alheri. Ni kun fi ni ƙoƙari ma. Yawwa. To saboda haka ƴan uwa, wannan mota tamu ta da ciyaman da yanda kansa duk abin da ta ci wallahi shi yake biya. An gane? In ta rasa batir.
60,000 70 ce a cire a sa mata. Kar a gyara shi, ka a yi wani caji, a sai sabuwa ɗora mata. Ka san mutum yana abu, wani abun ni kaɗai na sani. Ni ma ta bai ce turo aka eh Allah to Allah ya dafa masa, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya faranta masa dukkan abinci, Allah ka tsare. Kuma dama na gaya muku hadimina ne kuma ɗana ne, na ba shi ‘yata, sirikina ne. Eh, Allah ya saka da alheri. To kamar inda aka sani ‘yan uwa, wannan mutum ana ce masa Alhaji Abdullahi Mai Basira. Ni ban san shi ba.
Ƙara basira.
Shi ya san ni ta ƙaunar Annabi Muhammadu. Saboda haka a taƙaice bai taɓa ganina ba, ban taɓa ganinsa ba. Amma yana ji ana maganganu haka, mota ta ɗan samu matsala za a gyara. To na tambayi wani ya ɗan ban labarinsa kaɗan. Amma shi bai man wata magana ba. Ya ɗan ce ma kaza kaza, a'a. Dan me ya ba da mota? Dan Annabi Muhammad. Shi ne ƙa'idar maganas. Tambayoyin na ce da Allah ana son tarihinsa, sai ce ya ce kawai dai a kawo saƙo.
Low battery, please charge.
Ya ce a kawo saƙo, ga mukulli a ɗauki hoto ni da kai dan ya san na ka maka. A Zoo Road muka tafi da ni da Aliyu da Malam Mustapha. A can ma muka yi mahaɗa da shi, shi wannan ibada motar ma bai yadda ya zo ya ganin gidan ba. Shi kawai shi saƙon da ya bashi zai danƙa mai ita, muka yi hoto da shi, shikenan muka gaisa, aka tura ma ya tabbata ya ba da mota. An gane? Ai kaga aya masa godiya. Ko ba komai ne yasa ya ba da wannan ba, kawai ya ce a bayar da ita ne duk inda za a yi zirga-zirga na yaɗa ƙaunar Annabi Muhammadu. Ga ta nan ya bani. Na gama sunana ne da aka je siyan yasa. Ya sa Ubala ya haya. Adamawa. Saboda haka dole a yi masa addu'a. Kan neman addu'a zan bai ciyaman ya godiya, shi ne ciyaman ɗin wannan zawiya. In ya gama kuma miƙa sarki, shi ma miƙa tasa godiyar dan albarka. Allah ya sa a dace. Salamu alaikum.
Allah ya saka masa da alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ya ƙara arziki. Allah ya wa zuri'a albarka. Allah ya saka da alkhairi. Kuma Allah ya bar soyayya da ƙauna, Allah ya ƙara kusanci. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya riko da hannunsa. Masha Allah.
Allah ƙara lafiya.
An gane ko? To bayan mun ji daga ciyaman sai kuma aminin ciyaman, abokin ciyaman kuma ɗan uwa, sannan kuma ga sarki na kasuwar 'yan gyaɗa ta Dawanau. Allah ya saka mata alkhairi. Duk irin wannan shi ma yakan zo ya ba da gudunmawa, kuma gashi Allah ya kashi. Allah ya taimaki sarki. Yawa.
Ji inda wannan bawan Allah ya kawo motar nan, Allah Ubangiji, Allah isa ta zama mar mabuɗin ƙofar aljanna. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da lafiya. Assalamu alaikum.
Saka da alkhairi.
Allah sarki, Allah ya saka da alheri, Allah ya riko da hannu. To addu'a za mu yi mas. Ba abin da ya fice addu'a. Shi Alhaji Abdullahi Mai Basira da ya ba da wannan mota, ya ba da ita dan Annabi. Kamar yadda cewa mun ya faɗa, Allah ya ba shi certificate a hannun Annabi Muhammadu, da shi da mahaifiyarsa, da mahaifinsa, da matarsa, da 'ya'yansa, da danginsa, da duk masoyansa. Allah ya haɗa su a aljanna. Kuma Allah ya ƙaddara musu ganin Annabi Muhammad. Allah ya sada su da manzon Allah. Allah ka faranta masa dukkan bukatunsa na duniya lahira, Allah ka biya masa duk abin da ya taba, Allah ka yi albin albarka. Allah ka ɗauko rabo babba ka sada shi da shi na alheri. Kuma duk inda ya shiga, Allah ka ba shi kariya da tsaro gida da waje. Allah ka yi masa albarka, kai wa abin da yake da shi albarka, matarsa kai mata albarka, kuma Allah ka haɗa kansu, ‘ya'ya Allah ka yi musu albarka. Saboda haka mun gode, Allah ya saka da alheri. Wannan mun yi wa amma bi ni'matu rabbika hadis.
In Allah ya baka abu to sai ka gode. To mun gode wa Allah, Allah ya saka da alheri. Alhaji Abdullahi Mai Basira yanzu haka yana zaune a Abuja.
Allah ya ƙara basira.
Yawwa, haka ya ce da ni, dan na nemi dan bayanin zai yi abin nan, to kaga shikenan ko? Yawwa, bari in ce in faɗi tarihinsa, ba ni da shi tarihi. Allah ya saka mata alheri, Allah ya faranta maka, Allah ya biya bukatu, Allah ya saka dace, alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. To kamar inda aka sani dama shi harka ta Annabi haka take. Duk wanda yake so ya zauna da Allah lafiya, duk wanda yake so Allah subhanahu wataala ya zama gatansa, to ya riƙe Annabi. Shi Annabi Allah ne ya riƙe shi. Kuma na taɓa gaya muku, Allah hijabi 70,000 so takwas isa kansa irfa kansa da kansa, amma da ya so a san shi sai ya ƙirƙiro Annabi Muhammad. Shi da shi ba halitta halitta. Da ya halicci Annabi sai ya ce to zan fito da kai, kai ma ka fito da ni. Kuma ibada zan sa kaina in saka, duk abin da za a motsa mun sai an saka, ko me shi in ba a saka ba ni Allah ba zan karɓa ba. Kuma halitta zan yi ta dan kai. Shi da shi bai ke gama wannan. Allah ya ce ni mawadaci ne. An gane? Ya ce na hannu a ganiya wa antum fuqara. Allah ya ce mun wadata ne, ku ne miskinai.
Cikakku ma wallahi.
Ba abin da za ku yi mun in duk na taɓa faɗar wani mala'ika ruhuhu a fada Allah yake, wallahi kai ne da shi yawan kansa yawan mutan duniya so bakwai farko da ƙarshe. Annabi ce da Allah zai amfani da ibada da ya amfani wannan mala'ika, amma ba abin da mala'ikan zai wa Allah sai dai Allah ya ƙarar da shi. To kaga a nan idan ka gane sai ga Allah da ya tashi ya ce da Annabi a wannan lokacin, zan fitar da halitta halitta daga gare ka, to ta nan za a san da ka fito da ni, ni zan fara fito da kai sai ka fito da ni. Tare da shi Annabi bawan Allah ne. Allah ce zan kirkiro wasu abubuwa ana ce musu mala'iku, kai zan gaya su, ba mata ba ne ba maza ba ne, ba hunsa mushkilin ba ne, ba sa ci ba sa sha ba sa jin kishirwa, abincinsu zan ba su la ilaha illallah, abin shan su zan ba su subhanallahi, in sun shiga wuta ba za su ji zafin ta ba. Zan kirkiro aljanna, in na sa su a ciki ba za su ji daɗin ta ba, saboda su ba zan sa su a aljanna ko a wuta ba, su masu gadin aljanna ne da wutas. Ike gaya masu ce zan yi annabawa, in ni annabawan nan zan tura su duniya su share ma hanya zuwa ka, kai ne na farko, ba wanda isan ka sai ni. Allah izazzaga masa albarka, izazzaga masa rahama, ya zazzaga masa aminci, izazzaga masa daraja, izazzaga masa ɗaukaka, izazzaga masa ni'ima. Sannan Allah ya ce duk halitta halitta zan kirkire ta le ajalika dan kai, ba abin da ni Allah za su yi kawai ko a ina dai na yi magana zan ce abika abi ne, a ibada a saka, a sallah a saka, azumi a saka, zakka a saka, hajji a saka, duk zan ba da ita a dunkule sai ka fasa baki. Kuma haka Allah yi. Duk Qur'ani in Allah ya ce wa qimu salata, sai Allah ya ƙyale Annabi ya ce musu bayanin zakkas. In ka shiga Qur'ani baka isa kan zakkar dabbobi ko nawa ba ne. An gane? Haka ta dukiya baka isa ka rarrabe ta ba. Haka ta noma baka isa ka rarrabe ta ba. Amma Annabi zai ce mai akuya 40 ya ba da ɗaya. Kaga ya gama magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka duka in aure aka zo yi, in rabon gado ne, Allah in ya faɗa mirasi sai ya ce ga Annabi na. Ku je i fasa muku, ni bakin zan ba ku. In sallah ce a dunkule take, na sha faɗa, a dunkule sallah take, manzo Allah ya ce fasa musu bakin. Tunda na sha faɗa na ce ba inda Allah ya ce ai tsayuwa a sallah a wata aya ko wani fim ne ko wata sura ko wani juz'i inda Allah ya tara wannan sallar raka'a ɗaya da muke yi ya ce tsaya.
Battery, please charge.
Idan ka tsaya ka kalli alƙibla, kai niyya, kai kabbara, kai karatun Fatiha, ka ɗora sura, kai ruku'i, ka ɗago, kai sujada, ka ɗago, kai tayya, kai sallama, duk Qur'ani ba wannan juz'i, ba wannan fiminin, ba wannan sura. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammad. To kaga duk mai rabo wa zai riƙe Annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ƴan uwa, wannan tafiya tamu tafiya ce ta ma'aiki, kuma ba tsawaita zan ba. Shi yasa duk wanda iwa Annabi abu ɗaya, Allah baya ba da ɗaya, sai Allah ya baka 10. In kai salatin Annabi ɗaya, nawa za a baka?
10.
In kai 10 ba?
100.
In kai 100 ba?
In kai 1000 ba. To annabi ya ce, Allah ya ce a hadisul qudsi, duk wanda ya ɗauki wani abu nasa ya ce gashi annabi, Allah ya ce to ba annabin ka bai ba, ni Allah ka bai, kuma zan dama da kayan ka sai ma kai mamakin abin da zan ma saboda habibi rasulullahi. To kaga kenan kana dabara sai ka kafa can ka kafa nan. Duk abin da za ka yi wa Allah in ba annabi a ciki abu ya zama shirme. Shi yasa muka shirya wannan walima dan godiya ga Allah da wannan mota da wannan bawan Allah i bayar da miyo Allah godiya, Allah mun gode masa. Shine Alhaji Abdullahi mai basira. Allah ya saka mu da alheri. Yanzu ciyaman gudun kuna kan hanya, yan walima ce wacce dama kai ka ce a zo a shirya a yi ta, kuma sannan ka ɗauki duk abin da za a yi na wannan walima ka ce gashi a yi saboda annabi Muhammadu. Shi ma wannan mutum saboda annabi ba da mota ka ce to ai walima a girmama wannan kyauta da yi, a gode wa Allah shi ma sannan a gode masa. Sannan kaga alhamdulillahi. Saboda haka tun da muka karɓo motar nan a ranas, tun daga ranas wallahi ba mu taɓa waya da shi ba har yau. Waya da ma ya ce na ce a'a. An gane? To kaga wanda ya wannan ai kaga sai a gode masa. Eh to shi sa ciyaman Allah ya saka da alheri. Yanzu a fito da walima da shinkafa da nama da lemo da ruwa. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya buƙata, Allah ya faranta. Yanzu abu ya zo ƙarshe, bi salati 10 ga annabi.
La ƙara lafiya, la maimaita Madina, la kan yaya.
Allah ya saka da alheri. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Sai mun cika da addu'a.
Lara ya Fatima.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين.
Amin. La ya ƙara arziki ciyawa. La ya saka. La ya ƙara lafiya.
Yawa ɗauko.
Dan gata mai gidan masu rabo annabi. Dan gata annabi.
Ai ba a shiga.
Dan gata annabi.
Na ƙunshi wallahi.
Dan gata annabi. Dan gata Dan gata annabi.
Haraka.
Dan gata annabi. Dan gata annabi. Dan gata annabi. Dan gata annabi.
Bismillah.
Dan gata annabi. Dan gata annabi. Dan gata annabi. Dan gata annabi. Ku faɗa. Dan gata annabi.
Yalla bai bango. Ina ga minti biyu. Mun sannu.
Ko ya ba mu mota, an gata annabi, kuma ya ba mu mota, masu rabo annabi, kuma ya ba mu mota.
A jeru, a jeru, a jeru, a jeru, a jeru.
An gata annabi,
A jeru.
dan gata annabi, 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 mai daraja annabi, dan gata annabi, mai gata annabi, dan gata annabi, mai matsayi annabi,
Dan buɗa, dan buɗa, a buɗe motar.
Dan gata annabi, dan gata annabi, dan gata dan gata
Buɗa. Buɗa mun baya.
Ce dan gata annabi, Hayya dan gata annabi, dan gata annabi, dan gata annabi,
Ta can. Buɗa mun, buɗa sosai.
dan gata annabi, dan gata annabi, dan gata annabi, dan gata annabi, wuce dan gata annabi, kai har ya ba da mota, annabi ya ba da mota, annabi kuma ya ba da
Dan gata Eh, a rinka haɗa baki ma.
Dan gata annabi, wuce dan gata annabi, masu rabo annabi,
Ɗan gata annabi.
Dan gata mai gidan masu rabo annabi.
Ɗan gata mai gidan masu rabo annabi.
Dan gata mai gidan masu rabo annabi.
Ɗan gata annabi.
Dan gata annabi.
Mai girma.
Dan gata annabi.
Mai daraja annabi.
Alayhi salamullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Labbaika wa sa'alaika.
Yawwa, to salamu alaikum. Kamar inda aka sani, an yi wannan walima ta godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Shi wannan mutum Alhaji Abdullahi mai basira da ya ba da wannan mota ga ta Ofil. Sabuwa ce dal, ya ce ga ta saboda Annabi Muhammad. Kuma a gun siyan ma suna na ya sa. Ya ce Ubale Yahaya Adaka. To yanda ya wannan ba da wannan mota, kamar yadda ake taimaka addu'a, Allah ya bashi pass hannunsa na dama a ran alkiyama ya tafi aljanna. Da shi da matarsa, da 'ya'yansa, da iyayensa, da 'yan uwansa, da duk mai ƙaunarsa, da duk mai son Annabi Muhammad. Allah ya saka masa da alheri. Allah ka biya bukatunsa. Allah ka faranta masa. Allah ya ƙara masa ƙaunar ma'aiki. Allah ya kaddara maganin Annabi. Allah ka sa ya dace. Allah ka sada shi da babban rabo. Dukkan abin ƙi gida waje Allah ka tsare masa. Alfarma Annabi Muhammad. Allah ya saka masa da alheri. Ko kuma da ake ta yawo da ku dare da rana, safiya da yamma. Allah ya biya bukatu. Allah ya faranta muku. Allah ya sa kun dace. Allah ka igajiyar da mu. Wannan tafiya ta Annabi Allah ya ƙara tura ta. Allah ya ba mu abun faɗa na albarka akan mai albarka Annabi Muhammad. Alaihi salatu wassalam. Mai salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara Annabi wasila da fadila fil jannati. Allah ƙara Annabi wasila da fadila fil jannati. Da Ahlul Baiti da sabon Annabi da matan Annabi da jikokin Annabi. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Alhaji Abdullahi mai basira, Allah ya saka maka. Allah ya biya bukatunka. Allah ya riko da hannunka. Allah ya dafa maka. Allah ya damu damuwarka. Duk wani abu ɓacin rai Allah ya cire maka. Abin Allah ya sada ka da shi. Allah ya faranta ma, ya faranta ma, ya faranta ma, ya saka ma da alheri. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Isa duk wanne yau Annabi abu, to Annabi ba zai ƙyale shi ba. Wanne yau Allah abu, Allah ba zai ƙyale shi ba. Kaga mota ana ta gyara, ya ce ga sabuwa dal, a ajiye tsohuwar. Eh, kaga alhamdulillah. Kuma dama shine ƙaunar Annabi. Ka ji wani abu na tafiyar Annabi zai samu matsala, ka ce a'a, a zo ga hanya a gyara. Abin da yake nan, duk wata hanyarsa Allah ya gyara mai ita. Allah ya dafa masa, Allah faranta masa, Allah ba shi nan da can, Allah ba shi ƙaunar Annabi Muhammadu. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.